Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsarabar watan Ramadana. Yabo, kirari da godiya su ƙara tabbata ga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala, wanda ya farlanta azumi a gare mu, kamar yadda ya wajabta shi ga waɗanda suka gabace mu. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga mafi daraja da ambato, shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tare da iyalai da sahabbansa masu matsayi da daraja, da waɗanda suka bi su da kyautatawa har izuwa tashin alƙiyama. Abubuwa bakwai da ya kamata mu ribata a kwanakin watan Ramadana. Abu na farko, yawaita karanta Alƙur'ani mai girma. Ana kira da yawan karanta Alƙur'ani a wannan wata mai alfarma, domin a watan ne aka saukar da shi Alƙur'anin, kuma a cikinsa ne wahayi ya sauka baki ɗaya. Falalar karanta Alƙur'ani a wannan wata mai girma daga ciki shine ana ninka lada fiye da karanta shi a sauran watanni. Abu na biyu, salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yawaita yin salati shi ma wani jigo ne da yake ƙara wa mutum nutsuwa a cikin zuciyarsa, tare da ƙarin soyayya da ƙauna da kuma kusanci ga mahaliccinmu. Falalar yin salati ga Annabi sallallahu Alaihi wasallama a wannan wata na Ramadana, musamman a dararen Juma'a da ranakun Juma'a, ana nunka lada fiye da sauran watanni. Abu na uku, tuba daga aikin saɓo da alfasha. Allah ya sanya wa mumine wannan wata na Ramadana mai matsayi da girma a matsayin lokaci da ya kamata su tuba daga aikin saɓo da kuma alfasha. Mutane su jaddada ƙarfin imaninsu, wanda daga baya ne za su gane cewa ibadar da suka aikata a wannan wata mai girma ta karɓu ko kuma akasin haka, ta hanyar ɗorewa da ayyuka na alkhairi. Abu na huɗu, yin afuwa ga 'yan uwa da kuma neman gafarar Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah yana son mutane masu afuwa da kuma tausayi. Yafe wa junanmu kan sa Ubangiji Ta'ala ya ji tausayinmu, domin dukkan ɗan adam mai yin kuskure ne, amma mafi alkhairin masu yin kuskure su ne masu tuba, musamman a wannan lokaci da muke ciki na rashin tabbas. Abu na biyar, taimakawa mabukata. Babban abin da Allah yake so kuma yake farantawa shine ƙoƙarin mai kaɗan, lantana kuma wanda Allah ya hore masa shi ya fi cancanta da ya taimaka wa mai rauni. Sai ga shi kuma muna cikin wani hali na matsin rayuwa, ga kuma wata mai alfarma. Kamar yadda tsanani ya yawaita, haka lada zai ninku. Duk wanda ya kasance a cikin buƙatar ɗan uwansa, to shi ma Allah Tabaraka wa Ta'ala zai kasance a cikin buƙatunsa. Abu na shida, inganta ayyukan farilla da kuma nafila. Ba sai iya a cikin watan Ramadana ba ne za mu inganta farillanmu, amma ƙara inganta su a cikin wannan wata mai alfarma yana da kyau.
Ibadun nafila a cikin wannan wata na Ramadana mai girma suna ɗaga darajar mutum har ta kai a ‘yanta shi daga wuta zuwa aljanna, matuƙar bai kaucewa ginshiƙin ibada ba, wato farilla. Domin ana tuntuɓar ɗan adam ne a ranar hisabi a kan ayyukan da suke farillai. Abu na bakwai, yawaita istighfari da sauran zikirai. Ana son mumini ya yawaita ambaton Allah a kowane lokaci, amma lokacin da yake ɗauke da azumi, musamman na Ramadana, haƙiƙa kusancinsa ga Allah zai fi kowane lokaci, duba da falalar wannan wata da kuma ibadar azumi da yake tattare da ita. A ƙarshe, saƙo a nan shine dukkan ayyukan da zuciya ta gamsu da su kuma shari'a ta ayyana su a matsayin ayyukan alkhairi, aikata su a cikin watan Ramadana ya fi kowane lokaci falala da lada. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa muna da rabo a wannan wata na Ramadana, ya amshi ibadunmu baki ɗaya. Marasa lafiyanmu na gida da na asibiti, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba su lafiya. Allah ya ji kan magabatanmu, Allah ya kimsa wa shugabanninmu tausayi da kuma juriya wajen yin abin da ya cancanta a gare su da sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Allah ya albarkaci iliminmu, Ubangiji ya albarkaci zuri'an musulmi baki ɗaya. Allah ya yaye mana wannan annoba da take fama a wannan lokaci, ko in ce a wannan zamani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.